أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu mai albarka mai suna Shifa'u TV. A tasha ne wanda muke karanto a bayani akan burjai da abubuwan da ya shafi a karatun hisabi. Wani lokacin mukan taɓo abubuwan da ya shafi rayuwa na yau da kullum ta hanyar abubuwan da ke damun mutane da kuma magunguna. A yau da insha Allahu za mu yi bayani ne akan burjin ƙausu namiji, wanda shi ne kaɗai daman burjin da ya saura a burjin maza wanda ba mu yi bayaninsa ba. Yau insha Allahu za mu ga bayanin kamar haka. Za mu fara da shimfiɗar burjin. Shi ta ya ma za ka gane cewa kai kana da burjin ƙausu? Idan ka haɗa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka ta hanyar hisabi, sai ka cire da 12, sai ka ga cewa tara ne ta yi saura, to kana da burjin ƙausu. Akwai bayani akan ƙausu ta mace, in ke mace ce, akwai kuma namiji. Wannan namiji ne, na macen zai biyo baya zuwa wani lokaci insha Allahu rabbi. Shi dai ƙausu kamar yadda muka sani a burji ne wanda yake ɓangaren ɗabi'ar nari, ma'ana wuta kenan. Sannan yana ɗaukan tauraro Mushtari, shi ne ubangidansa kenan. A cikin wannan burjin ana samun farare, wato mutane kalar fata kenan. Ana samun farare, wankan tarwaɗa, da kuma wani lokacin ma ana samun baƙaƙe a cikin wannan burji na ƙausu kenan. Suna da sura mai kyau. Mutane ne wanda suke da sura mai kyau, maza ɗin ma fa kenan. Masu kyawun idanuwa ne, masu ƙananan ƙafafuwa, mai saurin fushi da kuma saurin sauka. Suna da kyauta da kuma jiji da kai. Ga su da yawan kishi, suna da kishi sosai da sosai, da kuma yawan tausayi. Suna fama da ciwon ƙafafuwa da gaɓoɓi da kuma dugadugai nasu, ɓangaren rashin lafiya kenan, abin da ya fi yawan damunsu kenan lokaci zuwa lokaci. Mai littafi ya ce shi mai burjin ƙausu yana da hazzi a wurin manyan mutane, suna son shi sosai da sosai, wato manyan mutane wanda ake ji da su a gari ko unguwa. Yana da hazzi, ma'ana kenan yana da wata alheri da zai dinga samu daga wajensu, sannan kuma suna son shi sosai da sosai. Sannan masu burjin ƙausu suna son kwalliya da kuma son nishaɗi a rayuwarsu. Nishaɗin nan zai iya kasance irin abin da ya shafi waƙoƙi, a'a fita gurin shaƙatawa, bakin ruwa ne, kaza kaza. Suna son ire-iren waɗannan a rayuwarsu. Sannan mafi yawan yaransu da za su haifa kenan a rayuwarsu maza ne. Amma in muka zo bayanin fuskoki, akwai wanda za su bambanta. Wannan shimfiɗar burjin ne kamar a ce comprehensive bayani akan ƙausu a taƙaice kenan. An tattaro bayanan ne a wuri ɗaya ake baka yanzu. Amma idan muka zo fuskokin za ka ji wasu bambance-bambance. Ya ce suna rasa dukiya idan suka cinye rabin shekarunsu kenan. Wato su ƙausu suna ɗaya daga cikin burjai wanda a farkon rayuwarsu suke samun ɗaukaka, ma'ana ta ɓangaren samun kuɗi kenan. To amma idan suka kai kamar suka ci kamar rabin shekarunsu da za su yi a duniya, to kamar mu ɗauka za su yi shekara kamar 50 ne a duniya. To duk inda suka kai suka samu kamar shekara 20 ko kuma 22 hakan nan, to haka za su fara samun challenges na kuɗin nan da suke da shi. Idan mutum ne wanda bai dage da addu'a ba ma zai iya rasa su. To amma idan ya kai irin kamar shekara 30 ko kuma 28 haka, zai ga ya fara farfaɗowa, sannan kuma arzikin nasa zai dawo daga baya in ya kai kamar irin shekara 30. Sannan kuma mai littafi ya ce za su a dukiyar tasu da zai dawo zai ishe su har ƙarshen rayuwarsu. Ya ce amma daga baya Allah yana dawo musu da arzikinsu. Sai ya ce kambun baka yana tasiri sosai akan mai burjin ƙausu.
Ido da sihiri shi ma yana irin yana affecting nasu, ko kuma in ce yana damun su kenan da wuri, ko kuma in ce yana kamun su da wuri. Abin da ya shafi kambun baka, ido, sihiri yana tasiri a rayuwar mai burjin ƙausu sosai sosai. Shi ne mai littafi ya ce don haka mai burjin ƙausu su nema a dafa'i mai ƙarfin gaske, domin abubuwan nan suna tasiri a kansu. Kaga musamman abin da ya shafi ido da kuma kambun baka. Abu ne wanda mai shi ma bai ma san cewa yana da shi ba. Shi zai iya ganin ka ma ƙila misali ya yaba maka, alhali mai ke da suna bai san cewa shi bakin nasa guba ba ce ba a rayuwarka. So yana da kyau wannan abin da ya shafi kambun baka ya faru ma a zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ba cikin wannan tarihin za mu shiga ba, amma dai gaskiya ne. So suna da yawan masoya a unguwarsu, haka zalika suna da maƙiya, sai dai masu burjin ƙausu ba sa ma iya gane waye maƙiyinsu. Suna rayuwa ne kawai da kowa, saɓanin wasu burjai da suke iya gane maƙiyansu. Sannan daga ƙarshe suna samun damar zuwa aikin hajji a rayuwarsu kenan. Wannan shi ne shimfiɗar burjin namijin ƙausu. Sai mu je a gurguje abin da ya shafi a fuska ta ɗaya. Kamar yadda muka sani ne, kowane burji yana da fuskoki guda uku, fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku, wanda ake cewa wajahi kenan. Ta yaya za ka yi ka gane a wace fuska kake? Na yi bidiyo a kan wannan, amma dai a taƙaice shi ne an fi so dai mutum ya san lokacin da aka haife shi, amma idan bai sani ba, to ga ta yadda zai san wani fuska yake a burjin nashi, sai ya haɗa adadin sunan nasa da sunan mahaifiyarsa ta hanyar hisabi kenan, sai ya cire da uku uku. Idan ɗaya ne ta yi saura yana fuska ta ɗaya, idan biyu ne ta yi saura yana fuska ta biyu, idan uku ce ta yi saura yana fuska ta uku. Amma idan ka san ranar da aka haife ka da kuma ƙila lokacin da aka haife ka, akwai bidiyo da na yi wannan musamman, wannan ya fi inganci ta yadda mutum zai iya gane wace fuska yake. To ga bayanin da ya yi wajahi na ɗaya, ma'ana fuska ta ɗaya kenan. Mai littafi ya ce burjin ƙausu fuska ta ɗaya shine wanda tauraro Waɗaridu ya dube shi lokacin haihuwa. A cikin wannan fuska ta burjin ƙausu namiji, an fi samun a masu kalar wankan tarwaɗa kenan a cikinsu, suna da kwarjini, masu kewayayyar fuska ne, sannan suna da tsayi madaidaici, su ba dogaye ba sannan su ba gajeru ba kenan. Masu baƙin gashi, ma'ana baƙin gashin kansu yana, suna da baƙin gashi na kai kenan, da yalwar ƙirji, masu kaifin tunani ne, sannan mutum zai iya dogaro da shawararsu. Ma'ana kenan kana cikin wani irin ruɗani ko kuma wani kana neman wata mafita, idan ka samu mai burjin ƙausu fuska ta ɗaya, ka gaya mishi cewa ga matsalarka, ga matsalarka, nan take zai iya baka shawarwari, kuma idan ka bi wannan shawarar insha Allahu za ka samu mafita a kansa. Sai dai shi kuma shi mai burjin ƙausun kanshi, idan kai ƙausu ne fuska ta ɗaya sai ka shiga irin wannan ruɗanin, to za ka ga da yawa daga cikinsu ba sa iya warware matsalarsu da kansu. Su kuma a lokacin wannan tunanin nasu baya, wannan nazarin nasu baya ba su mafita a kan kansu, amma idan wani ne ya zo musu za su ba shi mafita a ciki kenan. Suna da wani tabo ko kuma tawadar Allah a fuskarsu ko kuma a cikinsu. Fuska ta ɗaya kenan, za a iya samun wani tabo a fuskarsa ko kuma tawadar Allah a fuskarsa ko kuma a cikinsa, idan ya duba zai gani. Littafi ya ce idan wato tauraro Waɗaridu yana sa'idi ne lokacin da aka haife su, to za ka same su manyan mutane ne, ko kuma za ka same su manyan mutane irin manyan mutane masu faɗa a ji dai kenan, ko kuma marubuta, sun fa fita ma marubutan, ko kuma alƙalai. Idan kuma yana nahisi ne aka haife shi, ma'ana saɓani kenan, aka haife shi a lokacin da Waɗaridu ba tana cikin yanayin da babu kyau kenan, to za ka gan su suna cikin Ƙalubalen rayuwa kala da kala, ma'ana yau ka ga an shiga wani irin rashin jin daɗi na rayuwa, gobe ka ga irin dai ana fita daga wannan a shiga wannan, ana fita daga wannan a shiga wannan. Duk inda ya je mutane na son sa kuma yana samun daraja. Sannan idan ya ba da aron kuɗi, shi mai burjin ƙausu a rayuwarsa fuska ta ɗaya, idan ya ba da aron kuɗi wa mutum, to da ƙyar ake dawo mai da shi, sai ya yi da gasken gaske kafin a dawo masa da wannan kuɗin. Wani lokacin ma kwata-kwata ma yana rasa wannan kuɗin, baya dawowa. To kaga kenan gudun kar a fara kar a soma, sai ka kiyaye ba wa mutane bashi kenan. Sannan mutane ne masu kallon masa kuɗi. Ok, sannan mutane suna masa kallon shi mai kuɗi ne sosai da sosai. Shi fuska ta ɗayan nan ko ya rantse ko ma ko da gaske ne irin ya rantse cewa bayi da kuɗi, wallahi ba wanda zai yarda da shi, domin sabida kullum za ka gan shi cikin nutsuwa da sauransu. To sai mutane suke masa kallon cewa shi mai kuɗi ne, ko da ko zai rantse musu ba yadda za su yi ba. To sai mu je fuska ta biyu. Namijin ƙausu fuska ta biyu shine a wanda tauraron ƙamar ya dube shi lokacin haihuwa. A cikin wannan fuska ta biyu an fi samun farare a cikin wannan fuska ta biyun kenan. Ka ga na fuska ta ɗaya an ce wankan tarwaɗa, shi kuma wannan fuska ta biyu an ce farare aka fi samu a cikin masu burjai ƙausu kenan. Mafi masu kyawun idanuwa ne, suna da kyawun idanu, masu faɗin ƙirji, suna da tabo a fuskarsu, ko ka same su da dogon baki kenan. Sannan mutane ne masu yawan tafiye-tafiye, suna da yawan tafiye-tafiye irin ko ma yawo ne, in ma a cikin gari ne za ka same su da wannan. Ga su da yawan bacci da kasala da kuma mantuwa. Sannan ba sa tabbata akan hali ɗaya, ba sa tabbata akan hali ɗaya ɗin nan zai iya kasance ka same shi a cikin wani irin hali mara kyau, irin harka dai ta gayu hakan nan. To kuma zuwa wani lokaci kar ka yi mamaki idan ka gan shi, za ka same shi a ustazinsa da sauransu. Ma'ana dai ba sa tabbata akan hali ɗaya. Sannan ya ce suna da abokai da yawa. Idan ƙamar yana sa'idi ne aka haife shi shi, idan ƙamar yana sa'idi ne aka haife su, mutum ne idan ƙamar yana sa'idi ne aka haife shi kenan, za ka gan shi da abokai da yawa. Mutum ne mutane na karɓar umarni daga wajensa, irin su ne irin shi wannan fuska ta biyu na ƙausu, mutane na karɓan umarni a wurinsa. Zai iya kasance kamar shi ne a zamanin da shi ne wanda yake misali sarki zai iya ba shi umarni, shi kuma sai je shelanta a unguwa kenan, wanda a turanci ake kira da town crier. Ban san kuma me ake kiran shi da Hausa ba dai. To amma dai ko kuma a wannan zamanin sai mu ce PRO kenan ko. A kowace ma'aikata suna da nasu PRO, ma'ana kamar kakakin wannan ma'aikatan, wanda duk wani abin da ake so ko kuma 'yan jarida suke so su sani akan wannan ma'aikatar, shi za a kira wannan PRO ɗin kenan, public relation officer kenan, shi zai ba da bayanin akan ga abin da ma'aikatar take yi ko kuma take so ta yi da sauransu. So ire-iren ana samun masu burjin ƙausus da yawa da yawa a cikin wannan fuska ta biyu kenan. Ya ce a farkon rayuwarsu suna samun dama sosai da sosai, ma'ana suna samun hanyoyin samu a farko-farkon rayuwarsu lokacin da suke tasowa. Da wuya ya nemi abu ya rasa kenan a farkon rayuwarsa, amma daga baya yana shiga cikin jarabawar rayuwa inda komai nasa zai tsaya. Amma kuma Allah Subhanahu wa ta'ala Yana dawo masa da arzikinsa. Kambun baka, ido suna saurin kamun shi. Idan kana fuska ta biyun nan ne, ko kuma a shawarce ma gabaki ɗaya fuskokin ƙausu, in dai kai ƙausu ne namiji, ka dage da dafa'i, ka dage da dafa'i, domin kambun baka bai ƙyale ka ba, ido bai ƙyale ka ba, sihiri bai ƙyale ka ba. Sannan wasu daga cikinsu ma suna iya samun matsala irin ta aljanu. So a shawarce dai kar ka yi wasa da abin da ya shafi kariya kenan. Aka ce dafa'i ana nufin kariya. Sannan mai littafi ya ci gaba da cewa, sannan yana ba shi shawara shi wannan mai fuska ta biyun nan, yake cewa ya zama mai ɓoye sirrinsa, domin bayyana sirrinka yana lalata lamarinka. Idan ka lura da cewa kana fuska ta biyu ne a burjin ƙausu, wato kar ka zama mutum wanda daga ka fara shirya wani al'amari sai ka zama mai bayyana wa mutane. Misali kamar neman aure, tun ba a je ko ina ba ka shelanta cewa ai kana son ka auri wacce, ko kuma a'a an kai gaisuwa, ko kuma to in baka yi sa'a ba wannan lamarin naka zai lalace, saboda kar ka manta kambun baka yana tasiri a kanka. Wani zai iya ce to Allah sanya alkhairi, ko kuma cikin zuciyarsa kuma ƙila ba abin da yake nufi ba, ko kuma wani abu, sai ka zo ka ga auren ya lalace, ko kuma wani abu, ko kuma sana'a ce, ko kuma tafiya ce ma kake so ka yi, ko kuma dai kawai dai ko ma menene abu dai in na alkhairi ne, kar ka yi saurin bayyana wa mutane, ka bari sai in ya fara tabbata ko kuma in ya tabbata sai ka gaya wa mutane. Da mai littafi kenan yake baka shawara. Sai mu je fuska ta uku kenan a burjin ƙausu. Mai littafi yake cewa burjin ƙausu fuska ta uku shine wanda tauraron Zuhal ya dube shi lokacin haihuwa. A cikin wannan fuska ta ukun shi kuma an fi samun baƙaƙe a ciki. Ba wai ana nufin ba za a iya a sami wasu kalar fatar ba, amma dai wa'annan su suka fi yawa. Na farko an ce wankan tarwaɗa ne. To ko da misali a gidansu sun kasance farare ne ko kuma baƙaƙe ne, to shi za ka same shi tsaka-tsakiya, shi ba fari ba shi ba baƙi ba. To haka zalika na biyu, idan ya kasance gidansu duka yawanci baƙaƙe ne, to za ka ga cewa shi zai ɗan fi sauran hasken fata. To haka zalika shi kuma wannan fuska ta uku, ko da ya kasance duka gidansu irin farare sun fi yawa da sauransu, to shi kuma za ka same shi kalar fatarsa ta fi baƙi kenan. To shi yasa aka ce baƙaƙe sun fi yawa a cikin wannan fuska ta uku. Sannan suna da tarin gashin gira, suna da gashin gira da yawa kenan, da kuma kaurin leɓe, leɓensu yana da kauri, masu kaifin irin suna da gaɓoɓinsu yana da kauri kenan, ko kuma in ce yana da irin da ƙashinsu yana da ƙwari dai sosai sosai. So masu tabbata ne akan hali ɗaya. Su wannan ƙausu idan ka gansu misali su suna da tabbata dai akan hali ɗaya, saɓanin wanda ke fuska ta biyu ɗin nan wanda aka ce baya tabbata akan hali ɗaya. Amma shi wannan yana tabbata akan hali ɗaya, da wuya ka canja masa ra'ayi, idan ya kafu ya kafu ne. Shi ne dai abin da ake nufi a nan. Sannan sun ƙware gurin shirya makirci da kuma ƙulle-ƙulle da dabaru. Wannan fuska ta ukun nan idan ya shirya maka wani makirci ko kuma ga su da ƙulle-ƙulle ko kuma ya shirya wata dabara, to fa sai dai kawai a sara masa. Sannan ba a rasa su da abin da ya shafi yaudara. Ta wannan hanyar su ma suna da shi. Kar a manta dai dama ai tauraron Zuhal suka duba. To daman tauraron Zuhal ai sai a hankali. Sannan mai littafi ya ci gaba da cewa shi fuska ta uku ƙausu yana gadon wani abu daga gurin iyayensa. Wannan gadon abin da yake yi daga gurin iyayensa ba lallai sai kuɗi ba, ko kuma wai material things kamar a ce fili ko kuma wani abin da za a gani. Zai iya kasance ma gadon abin da zai shine zai iya kasance ilimi. Zai iya gadon ilimi na gurin iyayensa, ko kuma abin da ya shafi ma sarauta. Wani lokacin idan iyayen nasu sun kasance mutane ne masu hikima, Hikima ai baiwa ce. To zai iya gada wannan hikimar. Yana samun kuɗi amma yana lalata su ta hanyar da baya amfanarsa. Yana samun kuɗi amma ta inda yake kashewa ba ta hanya ba ce wacce za ta amfanar da shi. Amma daga baya kenan yana dawowa ya zama mawadaci. Yana da hazzi a kasuwanci ko kuma aikin hannu. Ma'ana yana samun alkhairi sosai akan abin da ya shafi kasuwanci ko kuma aikin hannu. Duk abin da ya sa a gaba, Allah Subhanahu wa ta'ala yana sa masa albarka. Wannan shine a karatu akan burjin ƙausu. Za a man afuwa, mutane suna da dama suna ta tambaya akan burjansu, musamman ma mata, maza kan mun gama. To ba za mu karanto ƙaddarar rayuwar ba yanzu, amma insha Allahu zuwa gaba za mu samu lokaci za mu karanto da ƙaddarar rayuwar mai burjin ƙausu namiji. Saboda yawan tambayan da ake yi shine muka ce bari mu karanto, ko da ya kasance ba mu da isasshen lokaci, amma alhamdulillah mun karanto shimfiɗar burjin da kuma fuskokin burjin. Insha Allahu idan Allah ya ara mana lokaci za mu karanto abin da ya shafi shi wajahin shi ƙaddarar rayuwar mai burjin ƙausu. Idan wannan shine karonka na farko na zuwa wannan tasha namu, idan ka ji kuma daɗin karatu da aka yi ko kuma in ce bayani da aka yi akan burjin ƙausu namiji, za ka iya ka danna mana subscribe, sannan kar a manta a yi mana like ɗin bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.